Ta tallafi ƙungiyar mu, ta tallafi al'ummar jihar Kano ba mu san adadi ba. Tana yin abubuwa kala-kala wanda idan ka ɗauki gidan kansa da ta fito, kai ka san abin da aka yi mata ya cancanta a mata. Idan ka ɗauki gwagwarmayar da take yi, ka san abin da aka yi mata ya cancanta. Sannan idan ka ɗauki ita kanta abubuwan da take wanda yake da gidauniyarta ne, kai ka san irin abubuwan da take. Allah ba zai ƙyale ta ba, Allah zai kawo mata babbar madogara. Yau gashi al'ummar jihar Kano yanzu duk inda ka je ka zauna, da tukuban mai kosai, da tukuban mai nama, da tukuban mai balangu, da tukuban mai shayi, duk inda ka zauna maganar Maryam Shatima ake.
Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza.
Duk ɗan jihar Kano ce alhamdulillahi, duba da ni'imar da Allah yi mana. Mu al'ummar jihar Kano babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, mu gode wa shugabanninmu, musamman Alhaji Bola Ahmadu Tinubu, da yadda ya tsaya ya duba cancanta, ya duba yanayin jihar Kano, irin ƙoƙarin da aka yi na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, aka ɗauki riƙon jam'iyya aka bashi, wanda mune wa Allah kyakkyawan zato idan lokacin zaɓe yayi, mai girma gwamnan jihar Kano da ƙarfin ikon Allah da addu'o'in da muke yi zai shiga zaɓe, kuma muna yi wa Allah kyakkyawan zato Allah zai bashi nasara. Duba kuma da yadda mu 'yan jihar Kano muka kwana da farin ciki da nishaɗi da jin daɗi na an ɗauki 'ya'yan jihar Kano, an ɗauki minista an ba su mutum biyu. Akwai tsohon deputy gwamna lokacin Malam Ibrahim Shekarau, Tijjani Muhammad Gwarzo, wanda aka fi sani da Ruwa Baba. Yau gashi Allah ya rabauta mu da Maryama Shatima, wadda ita ma 'yar jihar Kano ce, jinin sarauta ce, wanda wannan baiwar Allah da aka ɗauki minista aka bata, ina son in tabbatar ma duk ɗan jihar Kano zai ji daɗi, duk ɗan jihar Kano kuma zai yi alfahari. Sannan al'ummar ƙasa Najeriya gabaki ɗaya za su yi alfahari da ministan da aka ɗauka aka bata, domin na farko duk wanda ya santa, ya san tarihinta, ya san gidan da ta fito, ya san mace ce mai tarbiyya, ya san mace ce wadda duk abin da aka ɗauka aka bata a ƙasar nan Najeriya to an ɗora ƙwarya a gurbinta. Domin na farko mace ce mai jinƙan al'umma, mace ce wadda take da gidauniya don tallafar rayuwar al'umma, musamman abin da ya shafi harkar marayu, musamman harkar da ya shafi harkar ilimi, musamman abin da ya shafi harkar lafiya. To kaga Maryam Shatima, babu abin da za mu ce akan wannan abin da aka yi mata sai dai mu gode wa shugaban tarayyar Najeriya Alhaji Bola Ahmadu Tinubu da duba cancanta da yi da ya ɗauki wannan ministan ya bata.
Ana gani a jihar Kano akwai waɗanda suka fi ta cancanta aka tsallake su aka kai kujerar gare ta.
To ai ka san mu a matsayin mu na 'yan siyasa waɗanda muke gwagwarmaya, duk wanda zaka ji ya fito yi wannan maganar akwai wanda ya fi ta cancanta. Na farko dai ko ɗan adawa ne, na biyu kuma ko wanda yake maƙiyi ne, ko kuma wanda bai ma san wace ce ita ba. Amma duk wanda ya san wace ce ita ya san gudunmuwar da ta ba jam'iyyar APC, ya san kuma irin abubuwan da take. Yanzu mu a matsayin mu na waɗanda muke gwagwarmaya, sannan muke da harkar organization na ƙungiyoyi, musamman abin da ya shafi harkar tallafawa marayu, ƙungiyar mu mun je gaban ta ba mu san adadi ba. Ta tallafi ƙungiyar mu, ta tallafi al'ummar jihar Kano ba mu san adadi ba. Tana yin abubuwa kala-kala wanda idan ka ɗauki gidan kansa da ta fito, kai ka san abin da aka yi mata ya cancanta a mata. Idan ka ɗauki gwagwarmayar da take yi, ka san abin da aka yi mata ya cancanta. Sannan idan ka ɗauki ita kanta abubuwan da take wanda yake da gidauniyarta ne, kai ka san irin abubuwan da take. Allah ba zai ƙyale ta ba, Allah zai kawo mata babbar madogara. Yau gashi al'ummar jihar Kano yanzu duk inda ka je ka zauna, da tukuban mai kosai, da tukuban mai nama, da tukuban mai balangu, da tukuban mai shayi, duk inda ka zauna maganar Maryam Shatima ake.
Wasu a cikin jam'iyyar ta kuma wasu suna ganin cewa su ba ma su santa ba sai da aka fito da sunanta sannan suka ma san wace ce ita.
To ai ka rabu da wanda adawa aka ce ta rufe wa ido, amma mu da muke gwagwarmaya.
Ba adawa ba, 'yan adawa ba, 'yan cikin jam'iyyar taku.
To ai yanzu kai idan na ce ka faɗa mun guda ɗaya, maybe kai kanka zaka ce wannan labari ne na ƙanzon kurege, labari ne wanda ka tsince shi a hanya, ba wai sahihiyar labari ba ne. Amma ni a matsayina na ɗan siyasa, a matsayinka na ɗan jarida, ka je kai zagayen kutarin ka nawa. Yanzu ka shiga cikin rumfunan mai shayi, ka shiga rumfunan tukubar mewa, duk inda ka je ka zauna zaka je magana ta ake. Kawo ko wanda yake ba sananne ba, yau ka ji Kano gabaki ɗaya ta ɗora maganarsa ake, musamman arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. Ba abin da za mu ce da Bola Ahmadu Tinubu sai dai mu ce mai muna mai murna, kuma Allah ya saka da alkhairi. Sannan murnar da muke mai, mu mun tabbatar da cewar duk ministry ɗin da aka bata ba za a ji kunya ba, za ta yi aiki fiye da yadda wanda ya shuɗe a baya Yake tafi da wannan ministry ɗin, domin ina son in tabbatar ma Maryam Shatu mace ce 'yar gwagwarmaya. Maryam Shatu mace ce wadda ta tallafi jam'iyyar APC. Maryam Shatima mace ce wadda ta yi abubuwa kala-kala kuma tana kan yi. Wannan dama da ta samu, ina son in tabbatar ma talaka na ƙasa wannan ya rubuta ya ajiye, zai ji daɗi, zai yi alfahari da wannan babban appointment ɗin da ta samu a gwamnatin tarayya. Mu 'yan jam'iyyar APC, kai ɗan adawa ma, muna son mu tabbatar mai wannan appointment ɗin da ta samu, wallahi tallahi zai yi dariya. Akasin irin abubuwan da ake ane musu irin tafiyar biri a yashi, to Maryam Shatu babu ruwanta, ba za ta duba wannan ya fito daga wannan tsagin jam'iyyar ba, wancan ya fito, ita kowa nata ne. Domin gidauniyar ta idan ta tashi ba ta duba kana siyasa ba ka siyasa, a kodayaushe za ta yi da ma. Amma mu ɗan jam'iyyar APC, ina son in tabbatar maka da cewar in Allah yadda wannan abin da aka bata za ta fitar da al'ummar Najeriya kunya, domin mace ce jaruma, mace ce hazika wadda gogaggiya ce, ta san yadda ake aikin gwamnati, ta san yadda ake harkoki na siyasa. Ina son in tabbatar maka za ta bai mutane mamaki, za a yi abubuwa kala-kala a Najeriya.
Mu dawo zancen shugabancin jam'iyyar ku. Ana ganin cewa sabon shugaban jam'iyya na ƙasa kamar akwai ƙalubale da suke gabansa a wannan shugabanci.
To ai ka san shi Bola Ahmadu Tinubu mutum ne ɗan demokuraɗiyya ɗaya ɗaya, gogaggen ɗan siyasa ne. Yau idan akwai wani ƙalubale a tattare da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba yadda za a yi a ɗauki jam'iyya guda a ɗauka a bai tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ba wai shi ba, kujerar akwai rigingimu da suke cikin da ciki da wajen jam'iyyar wanda ake ganin kamar yanzu ya karɓe ta a lokacin da za ta zama mai kamar ƙalubale.
Gaskiya ne. To ai duk jam'iyyar da kaji yau ba a rigingimu a cikinta, to wannan jam'iyyar ba ta kai jam'iyya ba. Amma duk jam'iyyar da kaji yau akwai rikirkici kala kala, akwai kaza, akwai kaza, kai ka san wannan jam'iyyar ta tumbatsa. Kar fa ka mance jam'iyyar APC ita ce take mulki a tarayyar Najeriya, ita ce ta rabauta da shugaban ƙasa da mukarrabansa. To kaga jam'iyyar APC ai ta kai yau a ce ana rigingimu akan jam'iyya. Amma dai abin da muke so mu tabbatar da dukkan al'ummar jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje gogaggen ma'aikacin gwamnati ne. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan jam'iyyar da aka bashi, yana son in tabbatar ma kaɗan daga cikin ƙudurinsa abin da ya fara magana, dukkan wani ɗan jam'iyyar APC wanda aka ɓata wa ko ya noki ya hannu ko ya bar tsarin iyanan, zai yi kwamiti wanda za a tabbatar an je an kurkuntar da al'umma an dawo da su. To kaga iya waɗannan abubuwan idan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi da shi akan wannan shugabancin na jam'iyya, kaga yayi abubuwan da mu mu taɓa ganin wani shugaban jam'iyya wanda ya ɗauko wannan salon ba. Sannan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk abin da aka bashi a Najeriya sai dai mu ce an bashi ne domin ya zo ya ɗora akan tsohon abin da ya zo ya samu, sannan kuma zai fitar da al'ummar Najeriya kunya. Kuma mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC ai mun yi kwanan farin ciki yadda aka ɗauki Dr. Abdullahi Umar Ganduje babanmu, aka ɗauke shi aka bashi shugabancin jam'iyya na riko kafin a zo a shiga zaɓe, wanda kuma ina son in tabbatar ma cikin hukuncin Allah in an shiga zaɓe, za mu shiga zaɓe da ƙarfin ikon Allah, sannan za mu samu nasara, domin Dr. Abdullahi Umar Ganduje duk wanda ya san shi akan harkar hidimtawa addini, kai ka san mutum ne wanda ya cancanta, kai ka san mutum ne wanda duk abin da ka ɗauka ka bashi a babban birnin tarayya Abuja a Najeriya, to ba za ka ji kunya ba. Sannan yau idan zaɓensa kai baka yi zaɓen samun dare ba, Dr. Abdullahi Umar Ganduje babu abin da za mu ce, a ci gaba da aikin jam'iyya. Mu al'ummar Najeriya muna tare da kai.